Matsalar rayuwa malam, ita tsakani da Allah akwai abin da in ka yi shi yana yafewa.
Mm. Mm. Haka ne.
Ita kuma rayuwa ita ce wadda aka ce masana suka ce tana daga cikin duk wanda ya tozarta rayuwar shi, idan tsufan shi ya zo sai ta rama.
Mm. Na'am.
Matsalar ita rayuwar duniya shine ita ba ta da yafiya.
Eh. Mm.
A'a, ba in ba.
Ba ta da yafiya.
Eh, ita matsalar rayuwar duniya ba.
Ba ta da da tozarta.
Eh, duk wanda ya tozarta ƙurciyar shi, ya tozarta rayuwar shi, to idan tsufanka ya zo zai rama.
To sai ta rama.
Ita gaskiya akwai abin da in ka yi, in yanzu na maka lahi ba sai in ce da Allah kai haƙuri ba, sai ka ce ba da ma ka yafe.
Mm. Kai haƙuri shi kenan kalas. Eh, eh.
To ita matsalar rayuwa ita ba ta yafiya.
Ba ta yafiya.
Ita ba ta yafiya. Idan ka tozarta ƙurciyarka, idan tsufanka ya zo, wallahi billahi la ilaha illa hu sai ya rama. Da haka idan baka reni, annabi ya gama magana mana.
Mm.
Annabi yake cewa wa shababaka qabla haramika, ya ce ka ci ribar ƙurciyanka kafin zuwan tsufanka.
Mm.
To ka wofanta ƙurciyanka, baka tashi ka nemi abin da in tsufan ya zo zaka hutawa, sai lokacin da ka tsufan sai ka ce zaka huta.
Za ka ta ba zai yiwu ba.
Kuma musiba abubuwa guda biyu annabi ce ba su da magani, da tsufa da mutuwa.
Mm.
To ka bari har tsufa ya riske kuma baka yi tanadin zuwan tsufan ba.
Ba zai, ba zai yiwu ba.
Ayyuka daga kurciyanka ne za ka yi tanadin yadda tsufanka zai maka kyau. Ta daga in abu yadda ya kamata kaza, yadda ya kamata kaza, tun daga aurenka ka yi tanadi, ka jajirce, ka wahala don ka ji daɗi a gaba.
Mm. A gaba.
To sai ya zama kawai baka yi abin da ya kamata ka tozarta rayuwarka, tsufanka ya zo sai ya kira ma, sai ka ce wai in tsufanka ya zo kana so ka ji daɗi bayan ka yi isfiya.
Ba zai, ba zai yiwu ba. Lallai matasan ya kamata su lura da wannan, gaskiya ne ƙwarai kuwa.
Su lura da wannan mana mala, eh? Ya za ku tozarta kurciyarku?
Mm. Gaskiya ne.